Na wacce ba ta taɓa haihuwa ba da wacce ta sha haihuwa daban suke in suka ɗau ciki. Ita wacce ta sha haihuwa, idan ta ɗau ciki ta samu wannan abu da ake kira obstructed labor, to mahaifar za ta dinga kumburi sai ta fidda ɗan nan, ta yi ta yi ta yi har sai ta fashe. Idan ko ta fashe, ba kusa da asibiti ake ba, matar da mutuwa za ta sai za ta tabbata ma samu opportunity din ta zo asibiti ba. Shi yasa za a ga yawancin statistics sai ga babu mata da suka haihu da yawa. Ita ko wacce bata taɓa haihuwa ba, ma'ana wacce ta ɗauki ciki na fari, idan ta da abin da ake kira obstruction, so ciki mahaifar sai ta daina kumburi kawai, sai ta yi saka ta saki jikinta kawai, ta yi ta yi ta gaji, ba za ta iya ba. To ita ce duk wannan abin da professor ta nuna a wannan slide din zai faru. To daga ƙarshe abin da kan faru shi ne sai ɗan ya mutu. Idan ɗan ya mutu sai ya faɗo, bayan kwana ɗaya ko biyu sai ta so. To shi za mu ganin su a cikin mata da suke ɗaukar ciki na fari. Na sai magana ta ƙarshe da zan yi, wanda maudu'in dama magana yi akan auren wuri, mahangar lafiya. To idan muna magana kamar yadda shi mai bayani ne magana, ba magana ba ce ta mace kawai, ya kamata a duba family. Cikin family nan har da ɗan nan da za a haifa, domin idan ɗan nan ba shi da inganci ko ya mutu, to chances ɗin shi ne uwa da mijinta za su so su sake wani cikin don su samu ɗa da za su yi namu. Zan sake komawa tradition. Da dama ana magana an kai wani abin da ba ji daɗi bisa ya kake ga abinci kamar ɗan bayan. Ina fatan wannan magana ba sabuwa ba ce. Sai kai kaga wannan shashanci kamar ɗan kwali. Mun taɓa tunanin me yasa muke wannan? Akwai bayanin sa a likitance. Saboda shi ɗa in ya shi fitowa, ko hanyar nan da zai in dai ƙanƙanta da rabin santimita, to zai sha wahala wajen fita. Zai iya fitowa, ya fito da rai, amma ƙwaƙwalwarsa ta riga ta tafi. Kuma ita ƙwaƙwalwa, sanda yake fitowa, sanda ne take so sensitive ga canje-canje na oxygen da glucose da yake amfani da su sanda yake cikin yake ƙoƙarin fitowa. So daga nan wannan yaron zai tashi ne gashi nan dai, gashi nan dai, in ya je makaranta shi ne na 36, shi ne na 40. Ya gama ko ta gama ta je sakandare, kullum banda "My name is Audi" ba ta iya komai ba ko bai iya komai ba. Haka zai gama. So zai ga in namiji ne, only useful job he can do is farming. Farming din ma no technology. Haka muke son ‘ya'yanmu su zama? So ya kamata mu yi la'akari da wani. Haka kuma shi ɗa da aka haife shi da low birth weight, ma'ana nauyinsa bai kai mizanin da ya kamata ya zama cewa gaɓoɓin jikinsa sun yi ƙwari da nono zai, in ya sha nonon uwarsa zai masa amfani ba. Idan ya fito bai samu kulawa ta musamman ba, haka ba mun san da ba wanda ya san za a sa da a kwalba. Wanda wani ne so idan uwa ta haifi ɗanta a gida, wa zai zance ya sa shi a kwalba? Wa ma ya san cewa ba shi da ma isasshen nauyin? To shi ma zai tashi kwakwalwarsa ba ta samu enough nutrient ba, shi ma ya zama shashasha, ko da ko ɗan uku ne ko ɗan biyu, ba dole ba ne yana da amfani. So wayannan abubuwan ya kamata mu yi la'akari da su idan muna magana na zancen kiwon lafiya da auren wuri. Wasu za su haihu lafiya, amma menene quality ɗin abin da suka haifa? A United Kingdom misali, idan ɗa ya zama yana abubuwa ana karatu a makaranta baya fahimta, abin da za su so mai sai su koma da kawai na haihuwa su ga waye conducting ɗin haihuwa. In midwife ce, a zuwa a duba abin da ta rubuta. In a ciki ta yi wani sakaci sakaci har kwakwalwarsa ta zama dalilin sakacin nan na kwakwalwar ta faɗi, wallahi suing ɗinta za a yi. Shi yasa duk wanda ya zauna a Ingila ya san cewa maternity service is the most expensive health service idan baka da NHS. Haka ko su kansu likitoci, shiga aikin karɓar haihuwa yana ɗaya daga cikin abin da yawancin likitoci ba sa yi, don kullum kana kotu kana ba da bayani. Duk abin da ka tara rana ɗaya kai kuskure na ɗan minti 5, shikenan kawai ka tara wa so Jama'a, an ce lokacin na ya ci. Professor yana ne yana jamun kunne, kun san malami na ne ba sani. To jama'a, assalamu alaikum. Da fatan Allah zai sa abin da muka faɗa mu yi amfani da su.
To, alhamdulillah, muna godiya ga waɗannan 'yan uwa guda uku da suka yi mana bayani. Kamar yadda na ce, ba kasafai a matsayinmu na musulmi ma'aikatan lafiya ake samun dama a yi bayanai ga jama'a wanda mun san suna da ruwa da tsaki da addininmu, wanda shi ne jigon komai namu. Kuma kamar yadda na ce, dabaru na rayuwa ana fahimtar su ta hanyoyi daban-daban. Malamai, malama ɗaya da malamai biyu sun yi bayani akan abin da ake gani. Abin da Professor Galadanci ta faɗa na cewa ana ganin waɗannan illoli a yara a wannan shekaru, ba wanda zai ce ba haka ba ne, wannan tabbas. Abinda Professor Idris, Dr. Idris da Dr. Kabir suka ce shi ne shekarun ne kawai ko da akwai wasu abubuwa? Abinda za a fahimta shi ne akwai wasu abubuwa, amma ummul haba'isin su yanzu shi ne haihuwa, ɗaukar ciki a wannan yanayi. Inda hali na hankali da cewa abin da zai je ya zo, za a iya kaza, za a iya kaza, za a iya kaza, wata sai a kwatanta mu da Sweden. Wannan kuma ya rage namu mu gani mun yi wa kanmu wannan hukunci, mun yi daidai ko ba mu yi ba. Na sha faɗa cewa yarinyar da ta ɗau ciki a shekara 12 za ta iya haihuwa lafiya, amma ɗawainiyar da ake buƙata ta haihu lafiya ɗin, in ta ɗau wannan hukunci ta ba wa dukkan jama'a mu na Najeriya, mun yi adalci ko ba mu yi ba? Ko yaushe maslaha ake duba. Don haka da abin da ake cewa surrogacy, kuma kun sani yanzu ɗakin nan aka ga wani hayaƙi ya fito, aka zaci cewa da ɗan ta'adda, yana yiwa da ɗan ta'adda, yana yiwa ka shigo ka ɗauki ɗan ta'adda nan in za ka iya fita da shi. Amma in ba ka iyawa, kake bari a bar abun, wata a matsayi na ƙololuwa za ka iya cewa to in dai ana son rayuwar Kano ne gaba ɗaya, a gama da mutanen ɗakin nan. Ba za a ce ka yi kuskure ba idan yanayin ya ba da haka. Kun gane ko? Dan haka al'amura da ake lura da su a likitance ko a dukkan ɗabi'a da Allah maɗaukakin sarki yake mu duba, abin da ake kallo kenan. A ce ana zaton kaza da kaza ne, da kaza da kaza a haɗa kaza. In ka duba health system ɗinmu na Najeriya yanzu, take cewa a duniya an ce da a ce kowace ƙasa za su mai da hankali a kan lafiyar yara da iyaye mata, wata za a samu hanyar da za a warware sauran matsaloli. To shekara 35 kenan har yanzu muna inda muke. Lokacin da ake ana wannan bayani, na gaya wasu malamai, na ce ni ina ɗalibi a 1975 na ga waɗannan Professor Harrison, wanda shi ne uban obstetrics a arewa, shi ne professor na farko na obstetrics, kula da marasa lafiya a Jami'ar Zaria. Aikin da yake kenan, kuma abin bai canja ba. To don haka ya kamata mu kalli abin da zai yiwu, mu ɗora hukuncin galibi a kai. Ina fata wannan zai ba wa malamai dama, dama shi nake a daɗa musu bayani yadda su san matakin da za su ɗauka. An ce mun cinye yawancin lokacin mu, amma ina gani ba da dama a muku wannan bayani shi zai sa wataƙila tambayoyin su taƙaitu ko kuma wataƙila su ƙaru. Dan yadda da ya fara yanzu, wataƙila yana hargitsa muku tunani. Da haka su masu gudanar da taro sun ce mun cinye lokacin mu, saura minti 5. Ila na zaci za mu ba da kamar minti 30, wanda idan mishkiloli aka gani a bayanan nan malamai za su tambaya. Dan na san za a yi zama na yamma a tantance waɗannan abubuwa.
Amma bisa abin da suka ba da shawara, minti nawa za a bayar, sai ku faɗa. Suna nan ne su ba da bayani. To, an ce za a ba da minti 10. Da haka muna roƙon yan uwa malamai musamman, idan suna da wasu abubuwa da suke son ƙarin bayani, ko abin da aka faɗa bai fito daidai ba, ko abin da aka gani ya ci karo da sauransu, muna roƙon Allah su samu su yi da wannan ya taimaka musu wajen kyakkyawar fahimta a wannan matsala, da yadda an je za a ɗora ta a faifai na ilimi, a ɗora ta yadda ya dace. To, an ce ba zai yiwu a ce ba ba. To, abinda dai nake so in roƙa, tunda an ce minti 10 ne, ya zama na an ba da dama da dama, mutane sun ɗan tambayoyi sai su amsa gaba ɗaya, ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina da tambaya guda biyu. Na farko dai, likitoci, jazakumullahu khairan, mun amfana da wannan bayani, Allah ya saka da alkhairi. Ina da tambaya guda biyu ga musamman Dr. Kabir Abubakar da Dr. Yusuf. Ita Professor Hadiza ta ba mu alƙaluma da ƙididdiga na abubuwan da suke faruwa. Ko a cikin ku akwai wani wanda yake da wata ƙididdiga da take kishiyar wannan, ko take nuna cewa wannan nan ba daidai suke ba? Tambaya ta biyu shine, dukkanin ku kun yi magana akan cewa haihuwa lafiya tana buƙatar nutrition, tana buƙatar likitoci, tana buƙatar kulawa a asibiti, tana buƙatar zuwa asibiti da wuri, tana buƙatar waɗansu abubuwa ne, healthcare da services da sauransu. To, ita ta kawo alƙaluma da suka nuna cewa ba mu da likitoci, ba mu da nurses, ba mu da healthcare facilities, ba mu kulawa. Shin a cikin irin wannan yanayin, shekarun yarinya yana da tasiri? In aka bar su ƙara girma, zai iya rage mutuwar nan, ko ba shi da amfani?
To, wataƙila za mu ɗauki wasu tambayoyin sai su amsa gaba ɗaya. Da Allah ku lura da wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka ma waɗannan shahinnan malamai da likitoci da alheri. Ina da takaitaccen tsokaci akan statistics da Professor Hadiza Galadanci ta gabatar. Shi statistics, duk wanda ya san matsayin statistics a ilimi ya san gaskiya ne. Shi statistics a harka ta ilimi, statistics gaskiya ne, amma kuma ana iya sarrafa shi. So bayanin da nake so in yi kawai a taƙaice, a matsayi na nima na ɗalibin statistics, shi statistics matakai-matakai ne. Akwai mataki na statistics mai rauni, akwai mataki na statistics mai ƙarfi. Shi mai raunin nan, in ka gabatar da shi, shakka da gibi suna yawaita a cikinsa. Kuma in za a yi abu na doka da hukunci, gaskiya bai kamata a ta'allaka doka da hukunci akan statistics mai rauni ba. Duk gaba ɗayan statistics ɗin da aka gabatar sunansu descriptive statistics. A ilimin statistics, kowa ya san descriptive statistics are very weak, kuma they leave a lot of gaps and unanswered questions. In ana so a gina doka da hukunci, gaskiya kamata ya yi a gina su akan inferential statistics, waɗanda suke su suka fi ƙarfi kuma su suka fi kawar da dukkan shakka. Abin da ya sa aka samu tufka da warwara a tsakanin bayanan likitocin nan guda biyu da kuma bayanan Professor Halima Galadanci kenan, saboda statistics ɗin nan Akwai gibi mai yawa a cikinsa. Dole ne in za a yi doka da hukunci a yi identifying all the variables involved. In aka yi identifying all the variables involved, that is more scientific. Sannan a auna su ko a ma'auni na gane bambanci ko kuma ma'auni na gane alaƙar variable da variable. Wannan shine zai tabbatar da zai kawar da dukkan shakka. Saboda na san ba ni kaɗai nake da lokaci ba, zan taƙaita a nan. Wannan abu na biyu shine maganar da Dr. Idris ya yi a kan ɗan fari, wanda ya bayar da wato bayani na likitanci, kuma ina ganin akwai psychological bayani. Ni ina ganin maganar da Bahaushe yake cewa shashanci kamar ɗan fari, akwai bambanci tsakanin gaula da sangartacce. Shi bayanin da ya yi shi ne bayanin da ya shafi gaula, dolo, wanda shike shi ne mentally retarded ko kuma wanda yake da matsala ta Down syndrome. Amma magana ta sangarta ta ɗan fari, magana ce ta cewa shi ya fito a matsayinsa na ɗan fari, an yi pampering ɗinsa, an shagwaba shi, an sakarta shi, ya zama sangartacce. Ya kamata a bambance wannan abubuwa guda biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mustapha Hussein Ismail. Ina koyar da harshen Larabci a Jami'ar Bayero, kuma shugaban Center for Human Rights in Islam Kano. An ce ruwan da ya dake ka shine ruwa. A lokacin da mai girma gwamnan Kano na wancan lokaci Shekarau yana shugabanci, Malama Gaji ko Profesa Gaji Ɗantata tana kwamishina a Women Affairs. An zo za a yi wa mata masu yoyon fitsari 125 gyaran yoyon fitsari a nan Kano. A lokacin ma, saboda ƙarancin ilimi ko fahimta, Turawa ne suka zo daga ƙasar waje za su yi aiki, ba mu da isassun a nan. Sai aka ringa magana waɗanda ba musulmi ba za su ga al'aurar matan musulmi. Mai girma kwamishina, Allah ya saka mata da alkhairi, ta rasa inda za ta sa kanta, ta nufo Center for Human Rights in Islam. Muka karɓe ta hannu biyu da nufin aje gidan rediyo a yi bayani akan halaccin musulmi su karɓi kiwon lafiya daga wajen waɗanda ba musulmi ba ko ilimi. Abin da ya sa na faɗa haka, an yi da ni tun daga farko har ƙarshe. Ya waɗanda aka yi wa aikin, 95% duk 'yan ƙasa da 15 ne. Ni ga nauni da ni aka yi har suka warke 125, ƙanana ne 'yan mutsi-mutsi. Aka gano inda ta faɗa ɗin nan ita mai girma dokta profesa, ƙugun yaron ne ba shi da girma, yaron ba zai iya fitowa ba. Garin yanke-yanke da irin wannan ake samun haka. Na biyu, malam shi wanda ya mai da bayani na ƙarshe ɗaya likitan yake cewa duk 'ya'yan ma'anan na karkara ne suke wannan ciwo da waƙi, saboda mu muna bari sai sun gama secondary school 18 sun je jami'a, don haka ba ma samu. Ni ina godiya shehunan mu a nan Kano, Tijjaniya ko Kadiriya ko sauransu, ina gode musu, ina sara musu, saboda na lura 'ya'yansu ma a nan muna koyar da su a jami'a. Wannan dole in sara musu a nan, na kaddara su, saboda kuma ikon Allah 'ya'yan nasu ba ma ganin suna wannan cuce-cucen, kuma suna samun maza na gari. Kuma mai martaba ta ita tambayar mu mu kasa ba da amsa. A cikin mu waye zai bar 'yarsa ya aurar da ita tana shekara 9 ko 12? To na gode, na gode, Allah ya saka da.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. A sunana Dr. Jamilu Zarewa daga Jami'ar ABU Zaria. Ni abin da nake cewa shine gaskiya, musamman idan muka kalli bayanin Dr. Idris na ƙarshe, za mu ga yawancin waɗannan abubuwan da suke faruwa da yawa sun fi ƙarfi a talauci fiye da auren wuri. Yanzu misali, ni na rayu a Saudiya tsawon shekaru 14, amma a iya ilimina ni ban taɓa jin wata matar Balarabe wacce ya kasance ta mutu a wajen haihuwa ba. Akalla ba zan ce ba a samu ba a cikin shekaru 14n, amma dai rashin jina yana nuna ƙarancinsu. Saboda haka ni ina ganin daga ciki akwai wayar da kan mutane wajen su dinga zuwa asibiti. Misali, yanzu a Saudiya duk wacce ta haihu a gida, to ba za a yi wa yaron takardar haihuwa ba. So kaga wannan zai sa da yawa idan mutum ya ga matarsa za ta haihu a gida, hankalinsa zai tashi, wanda wannan zai sa ya zamanto cewa ya kai ta asibiti. Da yawa wasu matan da suke mutuwa a nan ba wai irin ya zamanto cewa auren wuri ba ne. Wani lokacin zai zamanto cewa ta wahala a gida, zai zama ruwan da take fama da shi ya riga ya ƙare. Wannan sai ya zamanto cewa har abin nan wannan gajiyar da ta yi sai ya zamanto cewa ta fita daga hayyacinta. Da haka ni abin da nake cewa a taƙaice shine, abu na farko shine, ko a Najeriya za a ga cewa 'ya'yan talakawa su ne suka fi mutuwa saboda ƙarancin abincin da suke da shi na gina jiki. Sannan kuma na biyu, ilmantar da mutane da nuna musu muhimmancin asibiti zai taimaka. Sannan kuma hukuma ta yi tunanin yadda za ta samu yawan daktoci da nas-nas, kamar yadda profesa ta nuna cewa waɗanda suke. Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum.
Ok, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Aliyu Tahir Muhammad daga International Institute of Islamic Banking and Finance. Da farko dai ina matuƙar farin ciki da wannan taro, domin taro ne da zai haɗe wani gibi da yake abu. Ina son na ƙarfafa magana Professor Galadanci game da al'amarin income da ilimi da kuma lafiya. A duka nazarin tattalin arziki yana nuna maka akwai alaƙa kyakkyawa tsakanin ilimin mutum da kuma level na income ɗin shi, sannan kuma da level na rayuwar da zai iya kasuwa. To abinda wannan lesson zai nuna mana shine wane mataki za mu ɗauka domin ɗaukaka ko empowering ɗin al'umma domin su samu ilimi, su kuma samu income, su samu su kula da lafiyarsu. Sai dai abu na biyu wanda ta faɗa wanda nake son maybe ta ƙara haske shine a cikin alƙaluma da ta kawo akwai gunda aka ce wajen kaso 60 ko 70 ba su da ilimi, none. Abinda aka ce al'ummar arewa ba su da ilimi. To abin tambaya shine menene ilimi? Menene ilimi? Saboda haka illiteracy ake nufi ko kuwa me? Saboda haka professor
Ce wani alƙaluma aka yi
Allah ya saka da alheri wannan.
Assalamu alaikum. Mai martaba sarki, yan uwana maza da mata. Abin da nake so in ƙara faɗa, don Allah waɗanda suke shakka kan abubuwan nan su samu lokaci su je santa ta kwalli inda ake ajiye matan da masu yoyon fitsari. Misali a Kano, za su duba, ba sai wani magana alƙalima ba, su lissafa su gani yara ƙanana ne da yawa, akwai tsohuwa, amma wallahi tsofaffin ba su fi ɗaya ko biyu ba, yara ne ƙanana. Kuma akwai yarinya wadda kamar yadda dakta ta faɗa, Idan aka ji labarin ta, abin tausayi ne. An mata auren wuri, ta sami yoyon fitsari, iyayenta sun ƙi ta, mijinta ya ƙi ta. Bukka aka gina wa yarinyar nan a cikin daji, ta kusan ta zama mahaukaciya. Allah ya taimake ta, ta dawo. Yanzu mutanen social welfare su suka rinka kula da ita, ana ba tana kuka, suna kuka, kowace sana'a aka rinka kokkoya mata. Yanzu ko ba komai, kullum cikin kunzugu yarinyar nan take, amma dai ta koyi sana'o'i, kuma abin ya kwantar mata da hankali. Saboda haka mutum ba sai an ba da wani lissafi na mutum ya je ya gani. Mai ƙoƙari mu taimaka kawai.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aisha Ibrahim Isa, CEO Ki Gyara da Kanki Women Empowerment Organization, mace ƙashin bayan al'umma. Ina so in yi magana akan maganar da dokta ta yi. Wannan magana da dokta ta yi zahiri ne, abinda mu mata muke kallo yana faruwa a cikinmu. Kamar yadda Bahaushe ya ce ciwon ya mace na ya mace ne, wannan ya tabbatar mana da cewa dakta ta san ciwonmu mu mata, kuma ta fito da zahirin abin da yake mana ciwo a cikin zuciyoyinmu. Ko da mu ba likitoci ba ne, amma muna shiga ƙauyuka da birni cikin mata. Mun riga mun sani matar da aka yi wa auren wuri tana da problems bayan na kiwon lafiya har da na komai da komai. Misali ga tarbiyyar 'ya'yanta da tallafa wa mijinta da iya shi kansa tattalin mijin. Ta fi samun rauni idan an mata auren wuri, wanda idan an bata ta yi makaranta, ta sami ilimi yadda ya kamata, to za a ga cewar gidan aurenta kansa ya gina akan tsari da tarbiyya mai kyau. Wanda ni na san cewar matan da aka yi wa aure da wuri su suke samun matsala gurin mutuwa aure da samun rauni a lafiyarsu da rashin tarbiyyantar da 'ya'yansu yadda ya kamata. Amma matar da aka yi wa aure bayan ta girma ana samun rangwamen wannan, domin ta san yadda za ta kula da mijinta da tarbiyyar 'ya'yanta da sauran abubuwa. Assalamu alaikum.
Yau ba shi wannan.
Za mu saurara miki, amma a gaskiya daga yadda nake jin bayanai amma har bisa su ba za mu yi muku adalci ba a ɓangaren ba ku abu na likitanci wanda za ku ɗora ku yi hukunci a kai a wannan takaitaccen bayanin. Yanzu misali, Professor Salisu ya yi magana inferential statistics. Wannan abu ne sananne, duk likitocin nan sun sani. Ka ɗauko bayani ka faɗa ba shi da asali. Wannan abin da muke cewa abin da ka ha'inci ilimi.
Amma wane irin bayani ne yake ɗaukan inferential statistics, wanne ne baya ɗauka? Wannan an bayar da shi ya yi ko bai yi ba? Duk abubuwa ne wanda a mataki na ilimi sai a warware su. Kuma ina so dai in sake faɗa, na yi muku magana abin da ake cewa a likitance ka hango kaza, a zahiri ga abin da yake haifar da kaza. Wataƙila akwai abubuwa biyar, shida, ɗaya daga cikinsu ne. Yana yiwuwa a halin yanzu an kai ga wannan ilimi, ba a kai ba. Al'umma tana buƙata a mata hukunci bai da abin da aka sani bisa illoli da matsaloli da ake samu ko babu. Wannan abu ne na malamai wanda za su duba. So ina fata don Allah a ji abin da za su faɗa, ya zama da wannan ya muku wata wuƙar gindi. Amma yanda aka ɗauko abin, ni ina ga watakila ya zama na bayanin da aka muku ya taƙaita yanda ba zai ba ku dama ku gidigar ku ce Dan kaza da kaza ne ba, domin an raising wasu abubuwa wanda su suna buƙatan bayani na ilimi, wanda kuma an ce minti 5 aka bamu. To don haka dai duk abin da za a yi, muna fata za a yi la'akari da shi wajen yanke hukuncin ku. In kuma kuna buƙatar ƙarin bayani, za a iya muku insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ganin tambayoyi na guda biyu ne, duk sauran comments ne. Na farko malam, ina so in gaya maka cewa inferential statistics, ba za ka iya maternal mortality studies with inferential diagnosis ba. Abin da ake nufi, randomized control trial, which is the standard for statistics, ba za ka iya wa mace wadda harkar mutuwa ba. In za ka yi inferential diagnosis, za ka ba wa group A a particular intervention, za ka ba wa group B another intervention. Now sai ka ɗauki mata ka ce wa'annan mutuwa ne ke so su, saboda haka sai ka ta za a yi wa'annan kuma ba za su mutu ba, saboda haka sai ka ta yaya za a yi wa maternal mortality inferential statistics? Ba a yi. To, okay, all right. Saboda haka ni observational studies ne, don saboda muna ganin mata suna mutuwa su muke bi, kuma we do prospective studies.